Haƙoƙin da ya kamata mu sani. Za ka samu mazan ba san haƙƙin auren ba, matan ba san haƙƙin auren ba. Da yawa wani kawai zai je ma iya auren ne, bai ma san me auren ba. Ita ma za ta yi auren ne kawai don ta ga ƙawarta da ƙaton gado. Ta je gidan ƙawarta, ta ga an kawo mata ƙaton gado, an sa dogo kujera 3 seater, 2 seater, abin ya burge ta. Ita ma kawai ta tsaye da saurayi ta yi aure. Wannan yasa sai a tafi gabaki ɗaya babu wanda ya san menene haƙiƙanin zaman aure. Su kuma iyaye a yau abin da suka sani kawai, idan an yi aure a ce da yarinya, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki bi mijinki, aure ɗan haƙuri ne." In an zo an gaisa da ango, an mai murna, a ce, "Ka yi haƙuri, aure ya gajiwa, ya gaji haƙuri." Iya wasiyar mutane kenan. Amma ya mu'amalar auratayyar take ya kamata ta gudana, to mutane da yawa sun jahilci wannan. To kafin komai, bisa ƙa'ida ta malamai da kuma wato ainihin abubuwa da suka gina a kai, za mu zo mu ji waɗannan haƙoƙi ɗaya bayan ɗaya da kuma ɗan sharhin da za mu iya yi a kai. Allah Maɗaukakin sarki yi mana gudunmawa baki ɗaya. To kafin komai, ya kamata mu sani cewa shi auren ibada ne, jama'a. Aure Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta shi, ba al'ada ba ne, ba ɗabi'a ba ne, a'a, aure addini ne, aure ibada ne. Yadda sallah take ibada, azumi yake ibada, aikin haji ibada ne, haka aure ibada ne. Da haka idan mutum ya yi sallah da jahilci, akwai sallar? Idan mutum ya yi sallah bai san farillan sallah ba, bai san abubuwan da suke ɓata sallah ba, bai san abubuwan da suke warware ta ba, ko kuma abubuwan da in sun faru sai an yi gyara, yana da sallah? Na'am, bai da sallah ko? To haka yake idan mutum ya aure bai san waɗannan ahkam ba da waɗannan huquq, haƙoƙi da ya kamata ya sani, ko kuma bai ɗauki auren a matsayin ibada ba, to haka auren ƙarshe zai lalace. Kaga zawarawa sun yawa anguwa, marasa aure maza sun yi yawa, a wato ainihin al'amari itaru ilalace. Kaga yara sun taso a gida sun tarar iyayensu suna rigima, suna husuma, har an haifi yara, yaran har sun girma, amma har yau bai iya karantar matar ba, matar bata iya karantar shi ba. Har yau bai iya zama da ita ba, ita ma bata iya zama da shi ba. Har yau bai san abin da take so ba da wanda bata so. Har yau ita ma bata san abin da mai gidan yake so ba da wanda baya so. Kuma sun samu kusan shekara 20 ko shekara 10 ko sama ma da haka. Don kamata yi ko da wato ainihin makaranta mutum ya shiga, a ce in ka samu shekara ɗaya biyu, a ce ka goge, ka san abin da ya kamata. Amma an shekara ɗaya, an shekara biyu, babu wata gogewa da za a daina samun saɓani tsakanin miji da mata. Wannan gaskiya babban kuskure ne a zamantakewar auratayyar mu, abubuwan da suke faruwa. Da haka ya kamata mu sani cewa auren addini ne, ibada ne. Koyan shi ya kamata mu je mu yi a gurin waɗanda suke na farko dai makaranta ne, masu addini, waɗanda sun yi karatu, malamai, sannan kuma da abin da ya shafi iyayenmu waɗanda ko da ma ba su yi karatu ba, akwai wani tsari na zamantakewar auratayya wanda aka ɗora su a kai, wanda in mun zauna da su nan ma za mu samu wato ainihin ilimi mai tarin yawa. To da haka sai mutum ya yarda cewa ibada ne, da cewa wato ashe yana buƙatar ya yi karatu na musamman akan aure, to sannan ne zai iya sanin haƙoƙi. Da haka yanzu topic ɗin zai iya amfanar wanda ma bai yi aure ba yanzu, amma yana shirin yin aure ko yana da ra'ayin yin aure a zuciyarsa. Topic ɗin zai amfane shi domin zai san abin da ya kamata ya fara kulawa da su tukuna, da wanda ya kamata iya haƙuri, da wanda ake kawar da kai a kai, da kuma yaya ita ma mu'amalar take. Sannan wanda kuma yana da niyya ta gyara kuma zai ji hanyoyin da ya kamata ya bi domin wato ainihin gyarawa. Amma dai lallai akwai buƙatar mutum ya ɗauke shi daga matsayin da ya bashi a da na al'ada ko wani a makamancin wannan, ya mayar da shi cewa aure ibada ne, addini ne. To tunda ibada ne, wajibi mutum ya koyi ya ya kamata ya yi shi. To babu, saboda lokaci ba za mu shiga kawo hujjoji akan abin da ya shafi shi aure cewa ibada ba ne ko ba ibada ba ne. Amma dai daga ciki malamai suka ce duk abin da ake cewa ibada, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Ko ibada wani suna ne da ya tattaro ya dunkulo dukkan wani abu da Allah maɗaukaki yake so kuma ya yarda da shi.
Min alqawli wal amali, ko min al aqwali wal af'ali az-zahira wal batina, na daga maganganu ko ayyuka na zahiri da kuma wato ainihin na batini. Wannan shi ake ce mai ibada. Da haka aure ya zama ibada bisa wannan sharadin da Sheikhul Islam ya faɗa. Saboda me? Allah yana son kuma yana wato ainihin mene, ya kuma yarda da shi. Ana gane Allah yana son abu ko ya yarda da shi ta hanyar aga Allah ya yi umarni da abin a Qur'ani, ko kuma ya yi umarni da abin ta hanyar harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan babban dalili ne da ke nuni cewa lalle Allah yana son wannan al'amarin. To Allah ya yi umarni da aure a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan ya zama dalili cewa Allah ya yarda da aure, ya yarda a yi aure, kuma yana son aure. Ya saukar da ayoyi da yawa waɗanda suke magana akan aure da umarnin a yi aure da kuma hukunce-hukunce ma wani sashi nasu a cikin Alƙur'ani. Babu laifi alarma ya kawo aya ɗaya ko biyu kawai, sai mu tafi kan abin da ya kamata mu tafi akan shi.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Falamma.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Guri na biyu.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
To a taƙaice alaram.
وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Alaramma ko dan su bai da
ولقد أرسلنا من قبلك وجعلنا لهم
Yawwa arama ko kaifa. Azwajan wa dhurriyya.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Likulli
لكل أجل كتاب.
Wa ankihul ayama minkum wa salihin min ibadikum.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
In yakunu fuqara.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Wallahu.
والله واسع عليم.
Wa in khiftum alla ta
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
تقسطوا.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Zalika.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
At-takbir. Allah ya taimaki alarama ya tafi direct sai ya taka makame da yake ma arama bai da aure. Eh, arama da an yi magana aure, ai da ka ɗauko fanki wa anki hul ayama, ai magana ta ƙare. Ka gani ko? Allah maɗaukakin sarki, waɗannan ayoyin duka jama'a magana suke akan aure. Yanzu aure addini ne ko ba addini ba ne? Allah yana son aure ko baya so? Yayi umarni da shi ko bai yi ba? To topic ɗinmu shine magana akan haƙoƙin zamantakewa na auratayya, tunda yanzu mun yarda aure addini ne. Babu shakka haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya gindaya wa ma'aurata suna da yawa, amma malamai sun yi iyayen su wajen tantance su da matse su da kuma wato ainihin yin summarizing ɗinsu wajen kan matsaloli ne guda 25. Guda 20 da nawa? Guda 25. To amma waɗannan matsaloli da malamai suka fitar da su duka, sun fitar da su ne ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ashiruhunna bil ma'ruf, wanda malam zai karanta mana ayar, da inda Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha Kal mu'allaqa da wasu hadisai da za mu kawo su tukuna kafin mu zo mu ji waɗannan huquq waɗanda suke guda 25. To a taƙaice, haƙoƙin suna da alaƙa ne tsakanin ma'aurata ɗin, namiji da kuma mace, ko mata da mijinta. Don haka waɗannan haƙoƙi Allahu subhanahu wata'ala ya faɗi wani sashinsu a Ƙur'ani, manzo Allah ya yi bayanin wani sashinsu a cikin sunnoninsa, waɗanda ƙarƙashinsu ne malamai suka fitar da waɗannan masail guda 25, waɗanda su ne kai tsaye haƙƙin da ya shafi maza da mata, da haƙƙoƙin da kuma aka samu ittifaƙi tsakanin maza da matan. To amma abin ya kamata mu kalle shi a matakin farko tukuna, irin yadda matasa suke soyayya a waje tsakanin shi ɓangaren ita yarinya da ɓangaren shi yaro, bi ma'ana saurayi da budurwa. A lokacin za ka ga dukkaninsu kowanne ƙoƙari yake ya kyautata ma kowanne, amma lokacin da aka yi aure, bayan wasu shekaru sai ga abubuwa sun damule, abubuwa sun canza, abubuwan sun gurɓace. Amma a lokacin da yake neman ta, ƙoƙari yake kar ya mata laifi, ya ga ya faranta mata rai, ya yi mata text mai daɗi, ya yi mata kalmomi masu kyau, ya zo mata da gift da kyauta da waye. Ita ma ƙoƙari take ta ga ta burge shi, ta yi kwalliya mai kyau, ta faɗa mai kalamai na soyayya, ta yi tafiya ta rangwada, ta yi kaza, ta yi kaza. To amma kuma idan ai aure sai ka ga waɗannan abubuwan ɗan wani lokaci kaɗan duk an neme su an rasa. Wannan yana daga cikin babbar matsalar da muke fama da ita, rashin ɗorewa da abubuwan da muka koya, waɗanda muke yi wa junanmu a lokacin soyayya, amma bayan mun yi auren sai mu yi watsi da su. Waɗanda yadda soyayya take da waɗannan haƙƙin wajen ka tausasa lafazin da za ka yi magana da ita, in ka mata ba daidai ba ka bata haƙuri, ka ɗan zo mata da kyauta, soyayyan na buƙatar wannan. To kuma hatta zamantakewar auratayyar ma tana buƙatar wannan mu'amalar, tana buƙatar wannan ɗabi'ar. Allah ya gaya mana alaƙa na aure, haƙƙi na zamantakewa tsakanin miji da mata. Allah cewa i wa ashiruhunna bil ma'ruf.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Sai ya ce
وعاشروهن بالمعروف. فإن كرهتموهن فعسى أن يكونوا خيرا منهم.
Fa asa an takrahu shay'an.
فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah subhanahu, takbir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku zauna da mata ko ku zauna a tsakaninku bil ma'ruf, Allah ya ce da abin da yake sananne. Ku zauna a tsakaninku ta hanyar sanayyar juna, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku zauna a tsakaninku ta hanyar sanin juna. Yanzu kun ga wannan al-ma'ruf din, Allah madaukakin sarki ya halicce mu daban-daban. Yarenmu daban, ƙasashenmu daban, garuruwanmu daban, launinmu daban, kalolinmu daban. A wasu gurare da i bayanin wannan halittar da i yanki daban, ƙabilu daban-daban, sai ya ce ya yi haka ne li ta'arafu, don mu san wa, don mu san juna.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Inna Allah.
إن الله عليم خبير.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, Allah ce lalle mun halicce ku, min zakarin wa untha, daga namiji da mace.
Namijin shine Adamu, macen ita ce Nana Hawwa'u. Allah sai ce waja'alnakum shu'uban, sai kuma na sanya ku wato ainihin yanki yanki. Bayan ya halittar mutane asali daga namiji da mace, sannan su ci gaba da haihuwa, sai Allah ya mayar da su yanki yanki, ɓangare ɓangare, Afirka wacce tsiya ne, yankin Turai, yankin ina ne, ƙasa daban-daban, kuma yanki daban-daban, wasu yankin farar fata, wasu baƙar fata, wasu farare, wasu jajaye, wasu gajeru, wasu dogaye. Wa ƙaba'ila, kuma yayi mutane ƙabilu daban-daban, wani ƙabilar Hausa, wani ƙabilar Fulani, wani ƙabilar Yarbawa, wani ƙabilar Gade, wani ƙabilar Gwari, wani ƙabilar Gwandara, wani ƙabilar Nufe ko wani a makamancin wannan. Dukkan su ƙabila ne, hatta Larabawan ma ƙabilar Larabawa, an gane ko? Duk yaren duniya ƙabila ne. Sai Allah ya ce wa ƙaba'ila, da kuma na yi ku ƙabilu daban-daban. Allah ya ce lita'arafu, na yi wannan ne don ku san juna, lita'arafu, don ku fahimci juna, ka gane wannan ga bambanci na da shi, ga kuma abin da yake a kai, ga abin da ni ma nake a kai. To haka Allah ya ce ya kamata wato su ma ma'aurata su wa ashiru hunna bil ma'ruf, su yi mu'ashara, zamantakewa ta auratayya a tsakaninsu da kyautatawa ta hanyar sanin juna, kowa ya fahimci kowa. Ka san abin da matarka take so domin ka kiyaye mata, ita ma ta san abin da kake so domin ta kiyaye. Ka san abin da matarka ba ta so, ita ma ta san abin da baka so, don kowa ya fahimci juna, ya wato ainihin kyautata ma juna wajen zamantakewar, domin zamantakewar ta kyau. Wannan kuma fahimtar ita ya kamata a samu hatta tsakanin oga da yaro a shago, tsakanin mai gida da yaron gida, tsakanin uba da 'ya'yansa, tsakanin mata da miji da mata da 'ya'yanta. Wannan ana buƙatar kowane tsakanin mu na mutane su fahimci juna, ka san abin da wannan yake so, tun da zama da shi Allah ya haɗa ku a duniya dole, Allah ya haɗa ku a rayuwa, babu yadda za a yi. To ya zama wajibi ka fahimce shi, ya fahimce ka, ka san abin da yake so, ya san abin da baka so. To uwa uba a ce matar da ka auro ta da niyyar ku zo ku zauna kuma ku haifi wato ainihin zuri'a masu albarka, ya zama wajibi ka fahimce ta, ta fahimce ka, ka san me take so, menene ba ta so, me kake so, me baka so. Wajibi ne ta san wannan. To don haka wannan shine mu'ashara da Allah yake so mu rayu a cikin ta. Shi yasa kuskure ne babba a ce wato ma'aurata su fara zamantakewar auratayya ba tare da ka san halayen ma matarka ba. Shi yasa tun wajen nema ya kamata ka yi bincike, ka gano yaya take. Shin a gidansu da meye da meye take so, meye ba ta so? Za ta iya zama da kai? Matar da za ku iya zaunawa da ita ne ko ba wata za ku iya zaunawa ba ne? Wajibi ne ka san wannan tun tana ma waje, tun kafin a shigo gida. Idan kuma an riga an yi wannan kuskuren, ta riga ta shigo, to ya kamata ka fahimce ta, yaya tana da yawan mai saurin fishi ce ko ba mai saurin fishi ba? Tana da wato ainihin kasala ko ba ta da shi? Ka sa akwai waɗanda za ka ce yi min kaza, sai ta ɓata lokaci ba ta yi ba. Akwai wacce kuma yanzu za ta yi. Akwai mai saurin fushi, akwai mara saurin fushi, akwai mai riƙe mutum a zuciya, akwai wacce ba ta da riko. Kai kuma ka san yanayinka, wajibi ne ka san kalar matar da ya kamata ka zauna da ita, domin ka san akwai abin da za ka iya ɗauka, akwai abin da ba ka iya ɗaukar shi. Ko ba gaskiya ba ne? Shi sa Hausawa suna da wata magana da suke cewa idan an yi aure sai suka ji sun ce Allah ya saba hali. Idan baka jin Hausa ka ji an yi wannan magana, sai ka ji kamar wani abu ne mummuna, sai ka ɗauka, ah, Allah ya saba hali kuma? Sai ka ji sun ce Allah ya saba halinku. Abin da suke nufi da wannan kalmar na Allah ya saba hali, ta iya yiwuwa wato ainihin ita mai haƙuri ce, amma kai ka zama mai, idan ka zama mai haƙuri ta zama mai haƙuri, an samu matsala. To sai su ce Allah ya saba hali, a samu ɗaya mai haƙuri, ɗaya wa. Idan ka zama mara haƙuri ta zama mara haƙuri, auren zai yi ƙwari. To sai su ce Allah ya saba hali, bi ma'ana a samu ɗaya mai haƙuri, ɗaya mai zuciya, ɗaya mara zuciya. To ma'anarsu kenan na Allah ya saba hali. Saboda idan halin ya zama daidai, halin ma'auratan ya zama iri ɗaya, to matsala ake samu. Duk ku zama ragwaye, kai ita ba ƙwari, kai ba ƙwari. Akwai uban da na gani ya ce da yaran sun fito ba hijabi, ya ce ku yi sauri ku sa hijabi, wallahi in mamanku ta zo dukan za ta muku. To kaga shi wannan gwara mata da shi. To inda Allah ya sa uwar ba zafi, kaga yaran za su yi wa ƴaƴan ne fa, ƴan mata suka fito babu hijabi.
Su fito da gele jama'a. Shine ya ce to ku yi sauri ku sa hijabi kafin mamanku ta dawo. In ta dawo wallahi ta ganku da hijabin nan duka za ta yi. Yanzu da Allah bai saba hannunsu ba, ya kake ganin waɗannan yaran za su kasance? An samu matsala. Yanzu uwar ce da zafi, shi kuma Salihu ne. Allah ya kiyaye, inda Salihu anan yi haƙuri, shi salab yake, shi bai da zafi. An fahimta ko? To yanzu kaga da sun zama iri ɗaya irin waɗannan, kaga lalacewa yaran za su yi. Shine ma'anar Allah ya saba hali. Idan kuma ya zama duk suna da zafi, nan ma matsala ake samu. Ƙarshe yaran sai su taro da taso da taurin kai da wani yanayin busasshiyar zuciya, su kangare su gagari kowa. To shi yasa ake buƙatar a san juna jama'a. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kasancewar abubuwan da mu tattaro gaskiya suna da yawa, kuma na san lokaci ba lalle ya isa ba. To amma akwai main point da nake son in kai gare su, waɗanda ko da su mu tattauna zai ba mu hasken da za mu fahimci wato ainihin abin da ya kamata mu sani. To gaba ta aya kawai da aya Allah ma zai karanta min guda ɗaya, wanda sannan mu shiga cikin topic gadan-gadan, shine da yawa wato ainihin matsalar da muke samu na zamantakewa na auratayya wani lokaci takan shafi masu mata sama da ɗaya. Za ka samu ina daga cikin abin da mata suke zargi. Idan mace tana zaune ita kadai, gaskiya za ga yana ƙoƙari ana kaza da sauransu, yana mutunta ta, yana girmama ta da duk haƙƙin da ya kamata yana bata. Amma daga lokacin da a ce yayi ƙari ko ya fara hango wata, to sai a fara samun canji. To nan kuma Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Fala tamilu.
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa game da wato ainihin irin yadda ya kamata wato ainihin maza su kasance game da masu haɗa mata sama da ɗaya. Ya faɗa haƙƙin da za su iya, ya kuma faɗi wanda ko da an ce su ba da shi daidai da daidai ba za su iya ba. Allah ya ce walan tastati'u, maza ba za su iya ba, an ta'dilu bainan nisa'i, su yi adalci a tsakanin mata. Bi ma'ana kana da mace sama da ɗaya, ka yi adalci a tsakaninsu ta yadda za ka raba komai daidai wa daida yadda ya kamata. Yadda ka kalli wannan, ka kalli wannan haka. Yadda ka yi ma wannan magana mai daɗi, ka yi ma wannan magana mai daɗi. Yadda ka ciyar da wannan, ka ciyar da wannan. Yadda ka kyautata ma wannan, ka kyautata ma wannan. Allah sai ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku iya yin adalci ba a tsakanin waɗannan mataye, walau harastum, ko da kun so yin adalcin. Allah ce ba za ku taɓa yin adalcin ba irin yadda ake so ku yi adalcin na raba komai daidai wa daida. Allah ya ce ba za ku iya ba. Abinda Allah baya so shine fala tamilu kullal maili, kada ku karkata dukkanin karkata, fatadharu hakal mu'allaqa, sai ku bar ɗaya daga cikin matan, sai ku bar ta kamar wato ainihin wata ratayayyen mace wacce ba ta da galihu, ko wacce ba ta da gata, ko kuma ita ba mai miji ba, ita ba mara miji ba. Ba za ta ce ba ta da miji ba tunda tana akwai igiyar aure a kanta, kuma ba za ta ce da ita matar aure ba saboda ba a mata abin da ake wa sauran matan, an bar ta gata nan haka a wulakance. To abin da za mu iya da za ku iya shine abin da ake rabawa wanda ya zama haƙƙi ne dole a raba shi wajen ciyarwa, gurin kwanciya da duk abin da ya kamata, wanda wannan ana iya raba shi daidai wa daida. Amma abin da Allah ya ce ba za mu iya daidaita shi ba, daga ciki akwai soyayya. Shi son ba za ka iya daidaitawa ba, ba ka iya daidaita son da kake ma wannan a ce shi kake ma wannan. Malam, matanka nawa? Na ɗaya? Misalin ba zai ba shi. Malam fa biyu ne da kai ko? Eh, to alhamdulillah, shi malam janar ne a shi. Ka gani ko? To kaga yadda kake son uwar gida a ce haka zaka so amarya, ba zai yiwu ba. Yanzu wannan malamin kila kar mu nuna shi, matar shi ta je daga bidiyon a samu matsala, amma kila ya fi son uwar gida akan amaryar. Ta iya kaga wani kuma ya fi son amaryar shi akan wa, saboda shi soyayya, ita soyayya tana zuciya. Shi yasa yana daga cikin abin da su mata suka jahilta. Dan ya ce zai karo aure, Ba fa baya son ta gidan ba ne. Ta yi ma lokacin da ka ƙaro aure har kai auren ka ma fuwa ka fi ƙaunar ta gidan. Kawai za ka ƙaro da ƙila bisa wasu dalilai, tunda zama da mace guda ɗaya in dai ba irin malam kake ba, kaga ba abu ne da ya kamata ba, bai yiwuwa gaskiya. Namiji in dai lafiya yake rantin gal garau tsakanin da Allah ya ta zama da mata ɗaya kullun kullun, gaskiya alamun matsala ne. Allah ma cewa yi wa in khiftum Allah ta'dilu fa wahida. Allah ma cewa in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, ba za ku iya adalci ba, ba ku da adalci in kun haɗa su. Allah ce to sai ka tsaya kwara ɗayar ka, sai ka tsaya haka kai shiru da guda, a riƙa ma kallon mara adalci. Tun daga mata nan a unguwa, ga zawarawa nan, ga 'yan mata nan sun cika islamiyu, sun cika ko'ina, kai kuma ka tsaya da guda, ya nuna rashin adalcinka. Ko ba gaskiya ba jama'a? Wannan shine gaskiyar magana. To amma maganar ita soyayya din ba a iya daidaitawa jama'a. Ta iya yiwuwa kaga wani ya fi son uwar gidansa kuma yana da amarya. Ta iya yiwuwa yana da mata huɗu, kaga a cikin su waccan da waccan ya fi son ta. An fahimta ko? To wannan duka ba shi zai sa kuma idan ka zo wajen mu'amala ta zamantakewa ta auratayya ka haramta musu, ka haramta ma wacce ba ita ka fi so ba abin da ya kamata a bata. An gane ko? Dole kowace za a fitar mata da haƙƙinta gwargwadon yadda ya kamata, amma dai ba lalle ba ne a daidaita dukkan abin da ake buƙata. Daga cikin abin da ba a iya daidaita shi akwai tattaunawa da magana da fira. Ka iya kai ƙarfe 11, ƙarfe 12 kana fira a ɗakin uwar gida, saboda ita ta fi iya fira. Ita kuma waccan dinkimce, ba ta iya magana sosai. Da ka shigo sai daga ji ta shiru, in ma tashi maka magana ta tambayoyi, ita duk magana ta tambaya ne. Kaga irin wannan ba sa daɗin fira. An ce an yi kaza mai gida, eh, wai ya abu kaza yake, to kaga wannan ba ta daɗin fira. Akwai wata kuma in an zo fira, ita kuma firarta shine babu, kai kaga ko ba mu da kaza, to ba da ma zan sai da ai ko kaza ma ya kare. In dai zaka biye ta, to sai ta gaya ma abu 10 babu babu babu. Kaga irin wannan ba ta daɗin fira, ko ba gaskiya ba ne? Amma ko babun a riƙa sawa cikin hikima, in kin saki ɗaya sai ki bari sai can an jima ki kawo. In ka samu wata fa tsaunawa za ta ce mai gida bari in lissafo maka abubuwan da babu a gida, kuma lokacin baka da ko naira 10, wai za ta lissafo maka, bi ma'ana ba ɗaya ba, ko ɗayan baka da kuɗin saye, kuma za ta lissafo maka 10, saboda ta fito garin. To Allah shi kiyaye. To kaga duk ana samun waɗannan matsalolin. To shi yasa karatun na maza ne, da na mata ne jama'a, za mu taɓo wasu abubuwa da su mata sun sani. Idan mun zo mukan tambaya, in an zo magana cin amanan aure ko kuma auratayya ko kaza, yanzu hatta wannan zauran da muka ce ga sunan sun yawa anguwa ko, to inda zaka zo ka bibiyi matsalolin, eh tabbas maza suna da laifi, mata suna da laifi, amma zaka samu da yawa matan suna da laifi ninkin nawa. Saboda cin amana a gurin mace shine ka karo mata kishiya a lokacin da kuna zaune lafiya. Amma su kuma daga cikin mafi girman cin amana suke, ta yadda ta yi shirka da Allah akan kishiyar, ta yadda ta yi shirka da Allah akan yaya ko akan miji ko wani a makamancin wannan, ta yadda ta rabu da Allah, ta rabu da manzon Allah, ta rabu da musulunci wajen ta ga ta wato ainihin samu mijinta ko ta hana shi ƙara aure. Suna wannan ko ba sa yi? To amma kaga shi kuma namiji kololuwar abin da suke kira a gurin su cin amana shine kuna zo na lafiya ya ƙaro aure, ko kuma rashin ciyarwa, wanda wannan matsalar da yawa maza sun yi dumu-dumu a cikinta, kuma ta haifar da matsala a abin da ya shafi babi na tarbiyya, wanda shine kun ce darasin da aka yi a satin da ya gabata. To za mu tafi kan hadisai waɗanda a cikinsu za mu fitar da waɗannan hukunce-hukunce jama'a, kuma a cikinsu muke son mutane su ɗau darasi da kuma abin da ya kamata. To wannan ayoyin sun nuna mana dai na farko akwai abin da za a iya adalci, akwai abin da ba za a iya wa ba adalci a kan shi. To wanda za ka iya adalcin, ka yi iyayenka wajen saukewa. In ka yi ma wannan sutura, ka yi ma wannan sutura. Yadda ka ba wannan gurin kwana, ka ba wannan gurin kwana. Yadda ka ba wannan abinci, ka ba wannan wa abinci. An fahimta ko? Amma soyayya wannan wani abu ne da yake zuciya, kuma shi ma ba fitowa za ka yi kaɗan ƙarara ka ce da wance na fi son wance a kanki ba. Wannan kuskure ne, shi ma ya zama karkata ɗin kenan. Ba a barin mace a wulaƙance kamar ba matar aure ba, a fifita wasu mata a kanta, wannan kuskure ne. Jama'a, hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abi Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya wa maza. Zan karkata ɓangaren maza kuma zan fi ba da ƙarfi akan shi gaskiya, saboda wasu dalilai, tunda ba mun haɗa maza da mata ba ne. Manzon Allah ya yi wasiya Annabi ya ce istausu bin nisa'i. Okay, matan suna ji? To za su ce za su ji daɗi kenan. Istausu bin nisa'i khairan. Annabi ya yi wasiya wa maza, ya ce ku yi, ina muku wasici, ina muku wasiya da ku riƙe mata da alkhairi. Jama'a, mata mutanen kirki ne. Mata suna da alkhairi. Su ne suna taruwar mu a nan fa. Ba su ba ne? Wallahi su ne. Annabi ya ce ku riƙe mata da alkhairi. Mata mutanen alkhairi ne. Ba wanda ya san mace alkhairi ce sai wanda yake da mace mala. In baka da mace baka san alkhairin mace ba wallahi. Kana dai ji muna faɗe. Wallahi mala, yanzu ba hadari ne yake tasowa ba. Wallahi yanzu wani in hadarin nan Allah ya kawo ruwa, ruwa ya tsinke, wallahi bai san inda zai ci abinci ba. Wallahi. To mai shayi ma rufewa zai shiga gida. Allah in ka buɗe ma zaka takura mai. Amma insha Allah in kana da iyali ba za ka rasa abin da zaka ci ba. Alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Alkhairi ne. Irin ruwan nan da ake na safe, ran nan da a dinga wani ruwa mu a can ban san nan ma ko an yi shi ba. Tun safe ai ruwa har dare, ai yau ai gobe. Nace wai yanzu su marasa mata ya suke cin abinci jama'a? Wannan yanayi to nan ma an yi ruwan ko? To don Allah in baka da mata ya zaka da rayuwarka? Masu abincin ma ba su yi ba, ruwa ya hana ai abincin, an kasa fitowa. Alaramma sai dai ya ci tilawa ya shiru inda ruwa ya sha, sai dai biskit shago. Wallahi na gaya maka, mata suna da alkhairi. Annabi ya ce ku riƙe mata da alkhairi. Fa innal mar'ata khuliqat min dila'in, domin ita mace an halicce ta daga wato ainihin kashin wa? Kashin haƙarƙari. Wa inna a'waja ma fi dila'i a'lahu, kuma mafi karkatar kashin na haƙarƙari shine samansa. Na sama yafi na ƙasa zama tan karkatacce, bi ma'ana tankwarewa da lankwashewa. Ai yanzu an gane Hausar ko? Da haka annabi ya ce to na saman wanda ya fi karkata da shi aka yi halittar mace, ita ce na Hawwa'u. To shi yasa su tun a halittarsu, a ɗabi'arsu, su a karkace suke. Duk tsawon matarka, ko da kana ganin ta a tsaye ƙiƙam kamar fitilan nan, karkatacciya ce. Eh, shi kuma namiji ko da gajere ne ɗan dukurkushi iri na, to dogo ne kuma a tsaye yake. An gane ko? Saboda shi a tsaye yake, haka aka halicce shi tsayayye. Ita kuma a tsarin halittarta tana da karkata. Saƙon da annabi yake isar mana a nan gurin shine, ka sani tun yanzu, ba an ce wa ashiruhunna bil ma'ruf ba? To daga cikin abin da zaka sani game da wacce zaka auro, ka sani cewa tana da ɗabi'a, na a ɗabi'arta tana da karkata. Wannan karkatar kuma halitta ne. Bi ma'ana zaka ce ta yi kuma ta ƙi, wannan shine mace. Zaka ce kaza nake so a ƙiyinsa, wannan shine mace. To annabi yana maka wasiya ne, yana tuna maka don ka riƙe su da alkhairi. Su karkatar halittarsu ne, karkatar ɗabi'arsu ne da Allah ya halicce su a kanta. Jama'a an gane ko? To yanzu tun farkon mu'amalar sai ka san da wa za ka yi wa, da wa za ka yi mu'amala. Karka tunanin wai annabi ya ce a'a. Ka san wani kawai shi fasara yake wa matar shi kawai katta mai ba daidai ba, kullum zai ta faɗa ta da wani dalili ba zai yiwu ba. Dole ta kuskure, dole ta ba daidai ba. Kai ne ya zama maka wajibi kai haƙuri. Dama ka san yar matsala ka ɗauko ai, ko ba gaya maka ba? Dama ka san karkatacciya ka ɗauko, ba fa karkatacciya na riska ba, karkatacciya na ɗabi'a. Ka san me ka ɗauko ai. To yanzu ya kamata ka san hikimar da za ka yi mu'amala da ita ne. Kamar mutum ne ya ɗauko kaya saman mashin da sun tare dama da hagu, dole sai ya san yadda zai taka tsantsan wajen bin hanya, ko ba gaskiya ba ne? To idan ka auri mace haka ake taka tsantsan wajen wa? Wajen mu'amala da ita. Shi yasa ƙwararre ƙwararre wanda ya san mata shi ke iya kulawa da su, i mutunta su, i karrama su. Dama ya san dama ya auro su da matsala, kuma don haka ya san cewa yana sane da matsalar ya auro su. To wani sai ya ce to don me ka auro abin da ka san kuma yana da matsala? Don me ka auro abin da ka san yana da karkata? Saboda alkhairin su kuma yafi matsalar tasu yawa jama'a. Alkhairin nasu yafi matsalar su yawa. To bari ka ji daga ciki. Wa in annabi ya ce fa in zahabta tuqimahu kasartuhu. Wannan karkatar na mata, idan ka ce zaka miƙar da shi, zaka karkata su ne, zaka wa karya su ne.
Zaka karya su ne dan ba sa miƙewa. Wannan karkatar da suke da ita, babu wani malami da yake iya miƙar da matar shi, babu wani mutum da yake iya miƙar da matar shi ta dawo kamar yadda namiji yake. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi matan shi sukan bata masa rai. Ai magana ta ƙare ko iyana aka kawo, ai ga magana ta ƙare. Annabi ya taɓa ba su hutu na wata ɗaya, ya ce bari mu ba matan nan hutu. Ya tafi ya tare masallaci ya rabu da su, sai dai ya tabbata ya kira su ijiya ya abubuwa suna gudana lafiya lau, suka ƙyale shi. Hadisin nan ku je ku karanta cikin Sahih Bukhari. Sai da i wata ɗaya ya dawo ranar 29 ga wata da barin shi gida, yana saka kafa ya shigo, sai suka taru suka tare shi a ƙofa. Su Aisha su Maimuna suka ce, "Kai da kace zaka yi wata ɗaya, ai yau kwanan ka 29, muna nan muna lissafi." Ka san in baka gane lissafi ba, in kana irin zuwa kai wata uku nan wata huɗu, ka kira matarka ka ji ko wata nawa kai ko kwana nawa, za ta gaya maka kwanan ka nawa. Su ba sa mantawa. Kai ne kana nan saboda cin amana ka taho daɗin Indomie ka manta da ita. In tana ta tana lissafi za ta ce yau wannan satin shi 3 da kwana 1, watan shi 1 da kwana kaza, kullum tana lissafi. Mata mutanen Allah. Amma kai ka taho birni ka manta da ita, wani sai wata 2 wata 3 ya baro matar shi a ƙauye. Ba a samu kyautata mu'amala ne wannan. Annabi ya ce ba za su iya miƙewa ba, babu wanda yake iya miƙar da matansa. Wallahi da suka tare manzon Allah sai suka ce, ah, me yasa baka bari ka cika kwana 30 ba? Ai muna nan muna lissafi. Sai annabi ya ce shi wata yana yin 29 kuma yana yin 30. Annabi sai ya mai da abun wasa. In kai ne yanzu kwana 30 ta cika ka dawo, 29 ka dawo, saura kwana 1 an gaya ma wannan maganar, in ka koma wata 2 za ka yi. Amma annabi sai ya mai da abun wasa, sai ce to ai shi wata duk yadda ta kama yana yin 29 kuma yana yin 30. A zuciyarsu da suke ba da labari suka ce da zai juya wallahi riƙe shi za su yi, su ce ka yi haƙuri. Amma saboda isa na mace ta nuna ita karkatacciya ce, wallahi suka murje suka daure suka ce ka koma ka cika ɗayan mana. Ya ce a ai wata ya riga ya ƙare. Amma da zai juya sun fi kowa baƙin ciki. To shi yasa dan matarka kaga ta yi maka wani abu mara kyau, ba wai dan ba ta son ka ba ne fa, ɗabi'anta ne ya motsa. Abin da ake so kai da kake lafiyayye kar ka biye ta ku zama mahaukata. Eh mana, wai ana gane karatun nan kuwa? To, an fahimta ko jama'a? To, hadisin ya zo ruwayoyi daban-daban, amma babu lokaci. Hikimar da yasa ka san abu na da matsala, ka san wani gauran yanzu sai ya ce to ai matan ma kaga matsala ne, duk mu ma hakura da auren nan. Ah, ai wallahi za a ci duniya baka. Annabi ya ce la yakfuru mu'minun mu'mina in kariha minha khulqan radiya minha akhar. Annabi ya ce kada mumini dan matar shi ta mai ba daidai ba, ta mai wani kuskure, kawai sai ya watsi da ita ko ya kyamace ta ya fita harkarta. Annabi ce a'a, idan ta mai wata ɗabi'a mummuna abin kyamata mara kyau, annabi ya ce a gefe guda kuma za ta mai wani abin da yake mai kyau. Haka ne ko ba haka ba ne? Yadda ta yi ma wani kuskure kaga ya bayyana kuskure ne, to sai kaga kuma ta maka wani alkhairi wanda ba za ka iya wato ainihin saka mata akan shi ba. Wani bawan Allah ya saki matar shi, irin wannan abun ya ga wani abu tare da ita mara kyau, ai ana ta bashi haƙuri yaki, sai ya sake ta. Kila mala ya taɓa baku labarin. Bayan ya sake ta, to dama tana da yara uku, ta kintsa ta wuce wata gidansu, ta ba mai dama yara dai ba daga gidansu ta zo da su ba, nan ta same su ta ban mai su. Ya kintsa da safe yana so ya fita da wuri, dole ya tsaya ima wannan wanka, ika aiki wannan isiyo biredi, ya tashi ya haɗa musu shayi, ai wannan aka ci da ƙyar, ya kai wajen 11 bai fita ba, ya samu ya rabu da su. Yana can guda irugo, ya ce baba mu ci abincin rana ba, in rikici. Ya taso kasuwa da wuri, ya samu ya dan gyaggyara, ai musu abincin dare, ai ɗaya, ai biyu, ai uku. An ce sunan matar tashi Zainabu. Rana ta uku na gaya ma da gari iwaye, Ya ɗau hannu ya ɗora ka, ya ce, "Zainabu, Zainabu," sai kuka, sai kuka. Ba zai iya da waɗannan yaran ba wallahi. Yanzu kuskuren da ta mai ya kai wannan alkhairin da take mai? Amma ka ga ba ruwanka da wanke yara, wanke kashin su, yi musu a kimtsa su tafi makaranta, su yi kaza. Kaga wannan duk wani aiki ne na alkhairi wanda in an barka ba ka da lokacin da zaka iya yi shi. To wani gwauro da ya aure, shi ma dama irin mai mugun baccin nan ne, bai san irin wahalar da matar nan take yi da shi ba. Shi ma baya iya tashi sahur. Aka ci sa'a ya sake ta cikin azumi. Yayi azumi ɗaya ɗore, abin da ake ce mai angaje ne ko menene a Zamfaranci, saje. Yayi saje ɗaya, yayi biyu, yayi na uku, shi ba ya ɗora hannu ya fashe da kuka. Dole ya je ya dawo da ita ba shiri. Da haka su mata alkhairin su ma in a tsaya lissafawa, to ashe baiwar Allah ne sai ta yi awa 1 tana tashin sa, ta jijjiga shi nan, ta tsotsi nan, ta shafa nan, ta taba nan, ta kai can, iji lema a nan, sai fa duk ta gama motsa ya sannan matsiyaci yake tashi, amma ya zo ya sake ta. Suna da alkhairi ko ba su da shi? Shi yasa an kana ma haɗa alkhairin mata da matsalar su ba ma sa haɗuwa. Alkhairin su ya ninninka ai. Mata mutanen kirki ne jama'a. Ka riƙe matarka da mutunci da kyau. Yanzu yanayin nan da ake ruwa, wata in ka zo ka samu tana girki sai ka tausaya mata. An ɗauke wutan NEPA, cakwal ya ƙi ɗaukar wuta, ta hura, ta kuma hurawa, ta rasa yadda za ta yi. Ta nemo leda nan, ta karumo nan, ta yi nan. Ko da za ka zo wani in a samu wani mara tarbiyyar, wani marasa sanin haƙƙin zamantakewa, in ya shigo gida ƙarfe 8 ko 9 zai kama ta da faɗa, don me ba a gama abinci da wuri ba? Bai san ya aka yi ma ta gama girkin ba. Jama'a, ana samu ko ba a samu? Ƙila kai ma kana yi. Wajibi mu riƙa duba abubuwa. Ita mu'amalar kyautatayya, auratayya tana buƙatar walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Walirrijali.
وللرجال عليهن درجة. والله عزيز حكيم.
Duk abin da idan an yi maka kyautatawa ne yana da kyau, zaka ji daɗi. In ka yi wa matarka kyautatawa ne yana da kyau, za ta ji daɗi. Haka Allah yake nufi. Duk abin da ya kyautatawa ne an ce su yi muku, idan kun yi musu kyautatawa ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To in ka samu wani kullun yana nan yana rigima da matar shi akan wa? Akan wanki. Kullun zai fita zai tattara kaya bata ta wanki. Tun da ya aure ta yau shekara 10 ko 15 ko 20 ko 30 bai taɓa tattara kayanta ya wanke ba. Wani zai ce in wanke kayanta, yana ji wai in an zo a gaishe za a ce ya zama bawanta. Allah ya ce kuma in kai kyautatawa ne kowa na so. Kullun yana faɗa a yi a kai min ruwan zan yi wanka, amma bai taɓa cika bokiti da ruwa ya ce bari in kai miki ki wanka ba. Wani fa za ka same shi tana harin rashin lafiya ma, amma bai san ya tausaya mata ba. Sai ta tashi duk abin da take mai sai ta yi mai ko ba ta da lafiya, babu ruwan shi, shi bai san tausayi ba. Ba ran da wani zai ce bari yau in zan shiga kicin, yau ranar Lahadi ba ma fita ko muna tasowa kasuwa da wuri, yau kada a ɗora abincin dare, yau ni zan abincin dare. Abin da nake so ki yi wanka, ki mun kwalliya iri kaza, ki sa ɗan kwali iri kaza, ki sa kaza, ki zaman ki, ki samu kujera ki sa a tsakiyar gida, yau ni zan yi girki. Don Allah malam, ka taɓa yi wa matarka girki? Ka taɓa yi malam fa? To alhamdulillah. Ka gani ko? To amma yanzu nan sai ka samu ‘yan kaɗan ne a cikinmu nan wanda ya taɓa zaunawa iyo matarsa girki. Na'am? Balantane wanki ko wani a makamancin wannan. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana a wannan hadisin, ya ba mu shawara cewa ba za su miƙe yadda muke tunani ba, amma annabi sai ce istamta'ta biha, istamta'ta biha wa laha iwat. Idan kana son ka ji daɗin zamantakewa da matarka, to ka ji daɗi da ita, ka yi ƙoƙari na kyautata mata da duk abin da ya kamata, amma ka sani cewa fa akwai matsala a tare da ita.
Matsalar nan shine wannan karkatan da suke da shi wanda ba zai taɓa warkewa ba. Kowa da ka gani a haka yake mu'amala da matar shi. Shi yasa wani daren wani sahabi ya ɗauko, lokacin Sayyidina Umar na khalifa, ya ɗauko ƙarar matar shi ya kawo gurin Amirul Muminina. Ko da ya zo ya sallama ɗaya, ya sallama biyu, sai ya ji ana shi masu Amirul Muminina an sa shi a gaba. Matan wannan tana faɗe, wannan tana faɗe, wannan tana ta faɗe, sun sa shi a tsakiya. Ya ji ana ta hayaniya, ya ji kamar ba Umar ba. Kun san Umar mai tun ne mai zafi. Kai sai ya ruga sai ya dawo, ya kai kuka gidan wa? Gidan mutuwa. Shi yasa duk wanda ka gani yayi shiru da matar shi, tsaba iya riko ne, ba wai dan ba ta da matsala ba ne. Kai ma abin da ake so kai kenan. Tsabar iya riko ne, ba wai dan ba ta da matsala ba ne. Sai kana haƙuri da su, sai kana kau da kai akan wasu abubuwa saboda suna da alkhairi. Shi yasa babu lokaci mai ta kawo hadisai jama'a. Annabi wata ran ice ku riƙa kulawa da mata, ku daina bugun su, ku daina musu tsawa da kaza. Akwai abun kunya, akwai abun gazawa. Kaga mutum ya jibgi matar shi, ya zage ta, ya ci mata mutunci, kuma ya koma ya dan lallabo da daddare. An gane ko? Ya dan lallabo da daddare yana ɗan ƙaramin murya. Haka aka samu wani mara sanin haƙƙin zamantakewar auratayya. Malam, matar ta yi ta yi ba shi haƙuri ya ƙi haƙura, ta yi ta yi ba shi haƙuri ya ƙi haƙura, yake ta ƙyale shi. Sannan ta gaya wani malami islamiyya irin su malam, sai ya ba ta shawarwari, ce abin da ke so da ke, ki yi wanka, ki sa turare, ki kintsa, ki yi kwalliya da wuri, gida a sa ƙamshi, ɗaki ko ina. Ta gyaggyara. Da ta gama gyaggyarawa, ta yi komai, ta shirya, ƙamshi ya shigo gida ran da ya ji ƙamshi, ya sallama cikin ɓacin rai. Dare i shikenan ya kwanta a ƙasa, dama ƙasa yake kwanciya, ta kwanta a gado. Shikenan ta ce to malam dai ni ya ce in yi abin nan, ni dai ban gari ya gyara ba. Shikenan dare i can na gaya maka, sai ta ji mutumin ta a saman gado, sai ta je yana taba mata gadon baya. Kai malam Nura, sai ta ce lafiya mai gida? Sai ce wallahi murginowa na yi. To da Allah jama'a, murginowa yayi? Murginowa daga ƙasa ake murginowa zuwa sama ko daga sama zuwa ƙasa? Wai murginowa yayi, wai ya murgino daga ƙasa yayi sama. To kaga akwai abun kunya, ana ta baka haƙuri ka ki hakura tunda mutunci inda har girma ya zube. Wai murginowa yi daga ƙasa yayi sama jama'a, kaga an samu matsala ai. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. To wannan yana daga cikin alkhairin su, wanda kaga ire-iren waɗannan abubuwa, babu wata hanya da mutum zai samu nutsuwa ta fuskar biyan buƙata na halittar da Allah iya mutum ta kowace hanya, wallahi tallahi in ba ta hanyar aure ba. Shi yasa wanda yake zinace zinace bai more wa mace ba. Wallahi babu wanda ya mayar da zina ta zama ɗabi'arsa kuma ya yi aure na sunna face sai ya yi nadama. Ko da bai tuba ba, wallahi sai ya yi nadama da takaicin abin da yake yi. Wata duk zaka je kai zina da ita ba kai ba ne na farko, kuna da yawa, sai ta wulaƙanta ka, ta ja maka ra'ayi, ka kashe kuɗi, ka yi kaza. Amma matan nan bayan Allah, tun faran da ka biya sadaki babu wasu kuɗi da ake biya jama'a. In ka ga dama ka zo da rana, in ka ga dama ka zo da safe, in ka ga dama ka zo da asuba, in ka ga dama ka zo da daddare, in ka samu wani sai zuwa 7. Kuma ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mata, duk matar da mijinta ya kira ta zuwa makwancin shimfiɗa, annabi ya ce bata amsa mai ba, annabi ya ce tana cikin tsinuwar mala'iku har lokacin har zuwa ta amsa masa. Ka duba gatan da annabi, ka nuna mata kana da buƙata ta ƙi, tana cikin tsinuwar Allah. Ka duba wannan alkhairi. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace. Waɗannan haƙoƙi jama'a guda 5, guda 25 kamar yadda muka ambata, haƙoƙi ne da ya kamata kowannenmu ya san su kuma ya san yadda ya kamata ya mu'amalanci ɗan uwansa a kansu. Abu na farko, wato ainihin akwai daga cikin waɗannan haƙoƙi waɗanda Da mazan da mata duka an yi tarayya a kansu. Haƙƙi ne da namijin da matar duk kowanne yana da haƙƙi a kai. An gane ko? Waɗannan haƙƙoƙi su ne guda biyar na farko waɗanda maza da mata sun yi tarayya a kai. Akwai wanda mata suke da haƙƙi akan maza, akwai wanda maza suke da shi akan wa? Mata. Ba za mu kawo haƙƙin da maza suke da shi akan mata ba. Za mu kawo haƙƙin da mata suke da shi akan wa? Mazaje, tunda mazaje ne a gabanmu. Amma guda biyar na farko wanda da maza da mata duka suna da wannan haƙƙin. Na farko, an gane ko? Shine akwai wato ainihin mallakar abin da ya shafi ‘ya'ya. ‘Ya'yan da kuka haifa mallakar ku ne gabaki ɗaya. Uba yana da haƙƙi, uwa tana da wa? To dalilin kawo wannan gabar shine don ka sani a matsayinka na uba, matarka uwar ‘ya'yanka tana da haƙƙi akan ‘ya'yanka. Kuma ke ma ki sani cewa ‘ya'yan shi ma yana da haƙƙi a kansu. Akan samu matsala wajen zamantakewar auratayya, wasu iyayen mata su sa ‘ya'yansu su raina iyayensu maza. Ana samu ko ba a samu? Akan samu wasu iyayen maza su sa ‘ya'yansu su raina iyayensu wa mata. Wannan duka kuskure ne da inda da lokaci za mu faɗaɗa bayani da sharhi a kai wajen zamantakewar aure wanda ake da samu. Akwai da yawa an fi samun wannan matsalar ɓangaren mata. Ran da Allah ya sa ku gayyato mu kan mata sai su sha wannan bulalar da kyau. Za ka ga mace za ta tara ‘ya'yanta ta nuna wato ainihin babansu mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, ɗan iska, waye mutu waye tashi. A daidai lokacin kuma da ta san haka yake, amma kuma ta aure shi, kuma ta haihu da su, ta haife su da shi. Akwai lokacin kuma da zaka samu, aka samu wasu iyayen maza su ma su riƙa wulaƙanta matansu a gaban 'ya'yansu. Wannan duka kuskure ne. To kai ɗa ka sani ubanka yana da haƙƙi, babanka mahaifinka yana da haƙƙi a kanka, mahaifiyarka tana da haƙƙi a kanka. Kuma iyayen su sani duka waɗannan 'ya'ya kun taru ne kun haife su, kowannen ku yana da haƙƙi. Akwai wanda yana ganin in ya aiki ɗan bai isa wanta ta aike shi ba, ko kuma in ta aika wani bai isa ya aika ba. Wannan duka kuskure ne da kowanne ɓangare yana yi. Jama'a ana fahimta kuwa? To don haka kowanne yana da haƙƙi. To cikin haƙƙoƙin nan da lokaci akwai haƙƙin da yake akan uba, wanda shi na uba yana farawa tun kan samun ɗan. Tun kan samun ɗan. Wajibi ne shi wannan ɗan da zaka samar, daga cikin haƙƙin da yake a kanka shine tun farko uwar da zaka auro ta zama mutuniyar kirki. In ka haife shi ka sa mai suna na ƙwarai, sannan ka mai tarbiyya ta ƙwarai. To kun ga akwai waɗanda babu duk waɗannan ba a samu. In ya tashi wata tsohuwar 'yar iska zai samu sai ya auro ta. To shi yanzu ba zai gane illar ba sai abubuwa sun shahara, yaran sun fara shahara, sai a ce mamansu ce wannan tsohuwar kaza din. Ya musu illa ko bai musu ba? Wannan kenan. Sannan kuma akan samu wani dalili idan ya sa an rabu, rabuwa ta shiga kuma ga yaya. In aka samu wani mara mutuncin sai ya haramta wa yaran zuwa gurin uwarsu. Na taba ganin yaron da ya ce shekarar shi 3 bai je ya ga mahaifiyar shi ba, baban shi ya hana shi. Kaga wannan ya san mutuncin aure, ya yadda aure ibada ne, ya san zamantakewar auratayya da kyautatawa a tsakani. Shekara 3 ya hana ƴaƴansa su je su ga mahaifiyarsu. Malam Ahmad Tijjani Guruntum ya ba da wani labari, sai ka ji kamar ka zubar da hawaye. Bawan Allah yin nan shi ma ya zo ya rabu da matar shi, ya haramta wa ƴaƴan, har ƙaramin ɗan ya haramta musu zuwa gurinta. An yi an yi a shiga tsakaninsu ko albarkacin ƴaƴa, ya yi haƙuri ya mai da ita, yaƙi. Shi ne aka yi shi ƙara gurin malam. Malam ya kira su, ya kira sulhu. Ai maganganu ya ce zagin shi ta yi, shi ne da babban dalili, ta zage shi. Ta zage shi yasa ya sake ta.
Malam ya mai nasihohi, a mata nasihohi, ya ce ya mai da ita. Yana cewa ya mai da ita, cikin yaran da ya zo da su guda irin gume shi, ya ce, "Na gode baba, na gode baba da ka mayar da mamana, na gode." Ya fashe da kuka, ya rungumi mahaifin. Malam ya kalla ya ce, "Yanzu ko haramta musu da kai ganin mahaifiyarsu wata 1, wata 2, baka ci amanarsu ba? Baka ci mutuncin aure ba? Bai isa laifin zagin da ta yi ba? Yanzu da zagin da ta yi maka da haramta musu ganin mahaifiyarsu da kai sama da watanni, wanne ya fi girman laifi jama'a? Kun yi shiru jama'a. Ku duba ku gani, yanzu ya fifita mas'alar kawai zagi akan ya yi abubuwa da suke na laifi dubunnai masu tarin yawa, saboda rashin sanin haƙƙi. Saboda rashin sanin haƙƙi. Yaron ya fashe da kuka, yana jin daɗi an mayar da mahaifiyarsa. To wannan yana duk daga cikin kurakuran da muke. To wajibi mu sani cewa waɗannan 'ya'yan haƙƙi ne da mun yi tarayya a kai. In dai an riga an haihu, in ba din ba ma sai mu ce ta fi kama cancanta da su, saboda ita ta sha wahalar su wata 9 tana ɗauke da su a ciki. Rana ɗaya ka zo ka raba ta da su. Allah shi kiyaye. Kan lokaci yayi, dan na ga malam yana ta yan kewaye kewaye, gashi komai ba mu yi ba. Na farko kenan. Abu na biyu cikin haƙoƙin da aka yi tarayya a kansu shine kyautata ma juna, kamar yadda Allah ya faɗa, mun kawo ayar a baya. Kowane ɓangare yana son kyautatawa. Shi kyautatawa da kuke gani, Allah ma ya ɗora shi akan kowace halitta. Katabal ihsanu ala kulli shay'in. Allah ya sanya kyautatawa akan komai, hatta dabba tana son mai kyautata mata. Da haka yadda matanku suke sha'ani da ku, suke wahala da ku, ta ɗau nauyinka, ta ɗau nauyin 'ya'yanka, ta kula da kai, ta kula da 'ya'yanka, yana da kyau kai ma ya zama kana mata wani ihsani. Akwai wanda abokin shi zai iya tambaye shi 500 ya bashi, amma matar shi ba za ta iya tambaye shi 200 ya ɗauka ya bata ba. Akwai ko babu? Akwai wanda zai ga hula mai kyau ya sayo ma kanshi, ya sayo ma abokinsa, amma bai taɓa ga wani abu na ban sha'awa ya sayo matar shi ba a matsayin ihsani. Kawai ya ce, "Rufe idonki, kawo hannunki," ta karɓa, ta buɗe kawai ta ga kyauta. Ba ya yi. Jama'a, muna yi? Ba a yi. Kun rufe su a gida, kai ba din dalilin aure ba, ka kalli mata ka gani, kai ka isa ka ije ta a gida? Ba ta zuwa ko ina. Amma sun zauna a gida, sun yarda su zauna su yi bautar Allah. Amma ka dube yadda muka ɗauke su. Wani kowa zai amfana da shi, amma wallahi banda matar shi, iya alaƙar shi da shi, abin da ya san wajibi ne ya bata i gaba. Babu wani kyautatawa. Zai wa kowa mu'amala mai daɗi, zai wa kowa magana mai kyau, banda matar shi. Kowa zai mai laifi yayi haƙuri, amma matar shi mai sai ya zage ta, ya ci mata mutunci, ya zagi iyayenta. Ba a samu. Allah ya ce, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf," ku zauna da su tare da kyautatawa. Tare da kyautatawa. Duk abin da take yi maka kana jin daɗi, wata ran ka yi mata kai ma. Abin da ake so kenan. Kuma wallahi amana, haka manzo Allah ya faɗa a hajjul wada. Babu lokaci ne ban kawo hadisi ba, duk gashi nan. A hajjul wada, Allah, annabi ya ce da mutan maza, ku ji da kyau, matan nan amanar Allah ce, Allah ya ɗauka ya danka ya baku. Ya ba mu su ne don ya halatta mana hanyar da ya kamata kowanne mu ibiya buƙatarsa. Babu wata hanya da Allah ya halatta in ba hanyar aure ba. Allah ya ɗauka su a matsayin amana, ya ije su a gida, ya sa musu dokoki. Matarka fa yanzu idan ta bari wani ya ganta, fuskar ta kawai ya ji daɗi ba bisa haƙƙi ba, ta saba wa Allah. Idan wani ya ji daɗin maganar ta ba kai ba, ko wani dan zai ƙara aure sai kuma ya ɗau alaƙar cin mutuncin ta gidan. Duk ana samu. Wannan mu'amalar mai kyau Allah ya wajabta ta a tsakaninmu, kowanne ya kyauta ma kowa. Kar ka zama kawai kai makale ko ba a wani babbaraka.
Wani daidai da kuɗin cefa ne malam, daidai da daidai yake bata, wai kadda ta amfana da wani abu. In 300 ne, 300 zai bayar daidai. Ba yadda za a yi wata rai ba 350, saboda in ta ci 50 ta yi arziki, shi kuma yana baƙin cikin ta yi arziki. Malam kana dariya, ba haka al'amarin ne yake ba don Allah. Ko kunya ba ka ji, ta yi lissafi 300, ka ɗau 300 ka bayar, har kana a bani canji na? In ma bayarwa i ba canji, in ya dawo sai ya ce a bani canji na. Don Allah ka duba wannan al'amari. Yana da kyau ka ɗan riƙa ɗan sakan musu dama su ɗan wala. Suna da haƙƙi. Ɗan aure an yi ce bana 300 ne, sai ka ba da 500, sai ka yi shiru, sai ka manta da ita. In ta ce mai gida ga canjin ka, sai ka ce a ki bar shi mana. Za ta ji daɗi. Za ta ji daɗi. Za ta yi farin ciki. Kuma ƙarshe ma abin da za ta yi da 200 duk hidimarka ne ko na yaranka. Wallahi akwai matar da na sani ta irin wannan 'yan kuɗin cefanen da take ragewa, take ragewa, take ragewa, ta je ta siyo ɗan ƙaramin rago ta ɗaure. Aiki an yi sallah, ana magana layya da waye da sauransu. Yana to bana dai ba kaza ba kaza, ta ɗauko ragon ta ce a yanka. Ya dinga mamaki, ya aka yi? Ta ce kaji kaji kaji, abin da ya rage in saka asusu, abin da ya rage kaza, kanin kawa ne shi na ba kuɗin ya je ya siyo. Na ce ai kiwon shi. Wallahi da yawa ko sun rage kuɗin amfanin kanmu ne, ba amfanin su ba ne, amfanin kanmu ne. Wallahi malam, in kaga irin cutarwar da maza suke wa mata ko, wallahi dan dai kawai ba su da baki ne. Kuma ba dan Allah ne ya ce ai wannan zamantakewa aurata ba, wallahi wasu matan da ba su zauna ba. Ga malam Rabi'u ne, shugabanmu ne na ɗalibai. Satin can haka mu zauna akan kes ɗin wata mata, muna ƙoƙarin haɗa kuɗaɗe, har yanzu ba mu gama haɗa su ba. Wallahi malam, mijin ya auro ta, asali auro ta ima dalilin shi auren shi ta musulunta. Abin da ya sa mu shiga kes ɗin kenan. Dalilin auren shi ta aure shi ta musulunta, ni take gaya wa ɗaki na a cikin falo da matan da suka rakota. Ta ce min da ta zo ta ce tana son shi, ya ce sai dai in za ta musulunta. Ta ƙi, ta koma. Ta ce min ta je ta yi shawara da wasu ƙawayenta, ta ce arna ne, kiristoci ne. Ta ce musu ita gaskiya tana son wani, kuma ta gaji da zaman nan haka, tunda zai aure ta gaskiya za ta musulunta. Haka ta gaya min a ɗaki wallahi. Ta ce ita dai za ta musulunta ta aure shi. Ta musulunta kuma ya aure ta. Wallahi malam, haihuwarsu huɗu, amma da kanta take yanka ma kanta ragon da za a yanka. Ka duba ka gani, ka auro wanda ma ba musulma ba. Yanzu halin da nake gaya muku, ya gudu ya bata da yara huɗu. Ta ce min yanzu in ta ɗebe su ta koma garinsu, ta ce wallahi duk za su koma kiristu, kuma za a mata dariya. Dama an gaya mata kar ta yi. Ta ce ita abin da ya sa ta kalli ta ga musulmai, matan musulmai suna ɗan hutawa, sai su zauna a gida, mu ko kullum matanmu suna wahala. Ta ce kuma ashe na yi auren ba zan huta ba. Ta ce in na koma duk ba za mu yi musulunci ba. Ta ce ni kuma yanzu na ɗan fahimci musuluncin nan, na gane gaskiya ne. Ta ce ma a so take a taimaka mata yaran nan su yi karatu. Ya gudu yanzu haka ba shi ba yaran. Ya kai wata 5 ya gudu ya bata. Ba ruwan shi da cinsu, ba ruwansu da shansu. Ka duba wannan al'amari. Don Allah ba cin amana ba ne wannan? To ya kake so ta yi da rayuwarta? Cikin wa ashiruhunna bil ma'ruf ɗin nan malam, akwai matar da ita ma ta kawo min karar mijinsu. Wallahi malam, tace sun kai su 12. Ita su biyu ne, yaransu kusan 10. Gashi. Tace amma wallahi kullum abin da yake hada su da shi shine naira 1000. Iya abin da yake ɗauka ya ba su da safe shine 1000. Na ce to ya kuke yi? Ta ce wallahi iya abin da ake akan siyo gari ne kawai. Za a tuka tuwo, kowace ta wa ‘ya'yanta miya.
Abin da ya sa su kawo ƙarar shi, duk wannan ba su haƙura ba, su bari ba, ba su kai ƙara ba fa, ba su ce su rabu ba. Suna nan kawai sai suka ji ya kira waya, sai ya ce ya aiko da shinkafa da tumatir a ɗan gyara, ya ɗan yi baƙi daga gida, wallahi aure aka ɗauro min. Wallahi wannan ba fim ba ne. In ka ɗan riƙe ni yanzu sai na nuna maka mutumin, sai na nuna maka matan da abin ya faru da shi. Wallahi tallahi. Ya ce wai aure aka ɗauro mai, a ɗan gyaggyara shinkafar nan, baƙi sun taso daga gida, wallahi aure aka ɗauro min. Wai har wannan ɗinsu yake yi, kar a kuskura a taɓa abincin nan. Kuma wallahi da yake mata sun kai, na rantse maka da girman Allah, haka suka dafa abincin nan suka hana waɗannan yara suna kallo. To yanzu tsakani da Allah, wanda yake dagwalgwala ya kasa ɗaukar nauyin iyalansa irin wannan, ya wulaƙanta haƙƙin zamantakewar auratayya, kuma ya je ya taro aure, don Allah. Idan an zagi maza, an zage su ko bisa adalci ko ba a zage su bisa adalci ba? Wallahi haka ya je, yanzu matan shi uku. Inda akwai mu'ashara bil ma'ruf a nan, akwai sanin haƙƙi jama'a. Ita mace in ka ɗauko ta, dole ne ka tabbatar ka nemi taimakon Allah, duk abin da yake haƙƙinta ne kai ƙoƙarin kiyayewa. Wallahi irin waɗannan labaruka in zan ta kawo muku sai gari ya waye. Akwai matar da ta kawo min ƙarar mijinta, ƙasali shi ya kawo ƙarar, suna ta rigima. Wallahi malam, da mu zo mu zauna da shi, tana fita ba izinin shi, yana fara zarginta. Kun san zargi kashe aure yake. Sai ta ce mun, to malam, gashi nan tambaye shi, tunda ba akuya ya ɗauko ya ijiye ba, tafiya yake banni babu abinci, ba dole in fita ba. Sai ta ce sai tafi banni tun safe ban karya ba, ya ce zai je shago ko za a samu abu karya ya aiko min da shi, har ƙarfe 1 har ƙarfe 2 ban gan shi ba. Don Allah malam, zan fita ko ba zan fita ba? To yanzu kai ko kai ne muftin duniya, sarkin fatawa, kai Ibnu Taymiyya, wata amsa zaka bata? Kai mai jirgi, don Allah zaka ce mata wannan fitan nata haramun ne ko halas? Shi wai ya kawo karata tare na shi, wai sai ya dawo gida bai ganta ba. To tunda dai ba ka ije ko dabba ka ije, sai ka kawo mata abin da za ta ci. Wallahi da ta faɗi wannan magana bai Musa ba fa, kawai haka yi da kai munafiki yayi haka, ta ko cashe shi da kyau. Akwai mu'ashara bil ma'ruf a nan? Babu. Wata rana na je ɗauko wani malami nawa, za mu je masallacin Juma'a da uniform. Sai wani magidanci ya fito da takarda da biro a hannu. Na ba ku labarin a majalisi. Da tsima, sakan min ita, sakan min ita, matsiyaciya, wallahi yau sai ta bar gidan nan. Yana ta zage zage. Ya ba malam wai a saka mai ta, malam ya karɓi biro takarda, ce me ya faru? Ya ce a ka sakan min ita, ko boko bai ba jahilin. Wai sai dai a sakan min ita. Malam ya ce me ya faru? Ya ce ya haƙuri mu shiga gidan. Malam da mu shiga gidan mu zauna. Tana ganin mu tace to su malam ka gayyato to yayi, sai ta shiga daki. Duk ba mu san me za ta yi ba, ta shiga a fusace. Sai ta dago irin gana masu go ɗin nan. Kun san jakan nan gana masu go. Tana daukowa sai ta zo gaban malam sai ta zazzage ta. Malam sai ishiru zai ga ikon Allah. Ta zazzage gaban malam. Sai ta kuma shiga ta ɗauko wani dan ƙaramin abin nan na kaya, ta kuma zazzagewa. Ta shiga cikin ta ɗebo wasu tarkace da gishiri, leda gishiri da waye, ta kife gaban malam. Ta ce to gashi, ta ɗaga kayan, ta ɗaga haka, ta ce to kayan yarinyar nan ne ga su. Ciki ina son ka nuna abin ₦5 da ka taɓa sai mata a matsayinka na ubanta. Ka nuna rigar da kai ka saya da kuɗinka a nan cikin kayan yarinyar nan da take sawa, in dai kai ɗan halal ne. Sai yi haka ɗaya, ta koma ƙananan kayan can irin ɗan fan ne da ƙaramin wando da waye, ta kuma ɗaga ta ce nan gashi ƙananan kaya ne da ba su wuce 500 400 ba, ka nuna kayan da ka saya a nan gurin da kuɗinka. Ya yi shiru jama'a. Cikin kayan kicin ta ce to nan ko magin ₦10 ko gishiri da ya fi komai arha, duk tsadar kayan nan gishiri bai tashi ba. Ta ce to ka nuna min abin da ka saya don girman Allah da kuɗinka a nan gurin. Mutumin ka sai yi shiru.
Ta ce to kununa ma da ka sha yau da safe, Allah ya isa ban yafe ba, matsiyaci. Ta ce to ba malam ba, wallahi duk wanda ka kawo gidan nan bai isa ya hana talla ba. Wai talla ya hana yar tashi. Shi ga mai gidan, shi ga mai fawa, wai ba za a yi talla a gidan shi ba. To kai da baka so a yi talla, kuma daidai da pant baka taba sai ma yarinyar ka ba, ka nemi zaman lafiya. To haka fa mazaje suke da yawa. Ƙarshe malam ta ci karanta babu baka in shiru. To irin wannan da an masa kan mai ita, ƙarshe wallahi kuka zai koma irin wancan mai Zainabu. To karin safe, kunun da ya sha da safe ita ta bashi, amma haka yake so a sake ta. Don Allah ka duba irin wannan zamantakewa jama'a. Ya zama wajibi mu kyautata mu'amalar zamantakewar mu. To daga cikin haƙƙi na uku da mata da maza suka yi tarayya wajen zamantakewar auratayya shine akwai rabon gado. Gado haƙƙi ne, inda aure ya haɗa ku kowanne sai ya ci gadon kowanne, inda ɗaya ya riga ɗaya mutuwa. An gane ai. Idan miji ya riga mata tana da gado, idan ta riga shi yana da gado cikin dukiyarta, ko da rigima kuke yi ko kafin a mutu. An gane ko? To Allah ya sa mu dace. Na uku shine, na huɗu kai ko? Na huɗu shine abin da ya shafi wato ainihin surkuta. To wannan gaba tana daga cikin gababun da suke da matsaloli. Iyayenta surukanka ne, ke ma iyayen shi surukanki ne. To yau da yawa sai ka ga mutum magidanci yana riƙe da matar mutum, amma yana zagin sa, yana wulaƙanta shi, na ci mai mutunci. Ana samu ko ba a samu? Kana riƙe da matar mutum amma babu wani mutunci tsakaninka da shi, babu wani sassauci, babu wani girmamawa, babu wani mutuntawa. Wanda abin da ake buƙata tun da auren nan ya haɗa ku, yanzu iyayenta iyayenka ne, iyayenka iyayenta ne. Dole ka ɗau iyayenta tamkar iyayenka. Duk irin matsayin da babanka yake da shi mahaifinka, to shine matsayin da mahaifinta yake da shi a gurinka. Amma da yawa yau kana riƙe da matar mutum amma baka mutunta shi. Jama'a, ana samun wannan matsalar ko ba a samu? Mun samu matsala dumu-dumu akan mu'amalar zamantakewa wajen wannan. Ga mutum za a iya zauna da shi a ɓaci surukin shi, a ci mutuncin shi, a yi kaza, kuma yana auren yarsa. Surukinka na iya kiranka in nemi wata alfarma a gurinka ka ce ba za ka yi ba. Ana samu ko ba a samu? To sai mun ji tsoron Allah. To mu tafi gaba saboda babu yau lokaci. Sai haƙƙi na biyar kenan ko na huɗu? Na biyar shine abin da ya shafi wato ainihin saduwa ta zamantakewar auratayya. Ita wannan saduwar ita ma an yi tarayya wajen haƙƙi tsakanin namiji da mace. Yadda kake da haƙƙi a gurinta idan ka buƙaci buƙata ta aure, to ita ma tana da wannan haƙƙin. To akwai wanda shi kawai nashi ya sani, shi babu ruwan shi da nata. Wannan yana daga cikin kurakurai. Matsalar shi kawai ya sani, baya kula da ita. Irin su dai wanda zai zo yi wata 4 wata 5 imanta da matar shi. Kwanan nan aka samu, na yi ƙoƙarin samu labarin da na zo da shi in nuna mana ana. To ya yi nisa, ina gida ne magana akai har na kunna wa mata bidiyon. A nan jihar Katsina wani ya tafi Lagos ya shekara ɗaya, shi ne ya dawo sai ya ga matar da ciki, ya tambaye ta ina ta samu ciki, ta fashe da kuka ta fara bayani. Kila kun ga bayanin a rediyo. Shekara ɗaya, to don Allah tunda ba annabi ya ka ajiye ba, ya za a yi dama ka bata shekara ɗaya don ka zo ka ganta da ɗa kuma ka kama wani zargi? Wai ya zo shi ba ɗan shi ba ne, ina ta samo ɗa? To ya za ka tafi ka bar mata shekara ɗaya? Tsakaninku da Allah, shi tsakaninku da Allah kun yadda wai shi tsawon shekara ɗaya da ya zauna a Lagos shi bai yi komai ba, shi bai kula ƴar kowa ba? Zai yiwu? Ko bai kula ƴar kowa ba, ya zalunce ta ko bai zalunce ta ba?
Ya kula da haƙƙin aure? Haramun ne a musulunci ka wuce kwana wata 4 da kwana 10 wallahi baka kusanci matarka ba. Haramun ne, saboda za ta iya fita daga abin da ya kamata ta fita da shi daga kanshi. Duk karatunta, duk imaninta. Hafsa mata manzon Allah ita ta ba da wannan fatawar. Ta ce mace tana iya haƙuri ne na wata 4 kawai da kwana 10, amma idan suka wuce haka komai na iya faruwa. Duk imaninta, duk karatunta, duk hijabinta. To ya bar mace shekara 1 ya tafi Lagos, ya zo kuma yana tuhumar ta dan me ya ganta da yaro, yarinyar mutane, auren farko. Nan akwai wani bawan Allah, muna majalisi ana ce mai Malam Mu'azu, har sa ni ina kira limamin su na yi waya da shi, shi ma ya je Lagos ya yi zaman shi, da kan shi ya ban labari, yace mallam a sa na addu'a matata a taimaka ta dawo, ba gaban ka aka yi mara biyu. Na ce me ya faru? Yace wallahi zuwa ne Lagos ne zanne na. Yadda ka ja faɗin haka yi min da wannan Hausar. Yace na je Lagos ne zanne na, na share ɗaki. Kawai je ɗaki ka share, ya sa katifa ya shirya sifiku, ya zaman shi. Wallahi yayin ta ya kashe auren. To yanzu ya dawo suka ce ba za a bashi ba. Eh, shekarar shi 3, ashe baka manta ba. Shekarar shi 3, dole ya ba za a kashe aure ba. Ya ba za a kashe aure ba. To yanzu ya dawo matar shi yake so a mai da shi. Nace a suna da gaskiya. In taimaka ya ka ban nan ba, in taimaka in kira sa baki. Nace a ai gwara su dan hora ka. Ita yanzu ta yadda za ta koma, amma iyayenta sun ƙi da. Nace to ai ta bata da hankali, ai macen kenan. Ka duba amana irin na mata. Akwai wani da ya yi shi ma irin wannan ije shekara da shekaru ta samu labarin shi. Ya je ya yi daula, ya zama ɗan duniya malam. Aka gaya mata inda take malam, ta naɗa gari ta tafi. Da ta je kawai ya nuna bai santa ba. Ai juyin duniya zai nuna mata bariki. Yace wallahi shi ba shi ba ne, shi wallahi bai santa ba, sharri za ta a buga. Ta ce to yanzu ta yadda ba shi ba ne, amma da sharaɗi guda. A samu mazaje don Allah a shiga da shi ɗaki ya kwaɓe kayan shi. Daga bayan shi guri kaza akwai tabo, in dai wanda na sani ne yana da rauni a guri kaza akwai kabo, tunda ta saba ganin ka tsirara, tana ta san ka haka. Ta ce don aje a duba in akwai tabo shi ne, in babu ta yadda ba shi ba ne. Ya ce a shi wallahi katti suka ɗauke suka shiga da shege ɗaki. Suka kwance shi malam, sai gashi ya ci amana kusan shekara 7 ya tafi ya bata bariki. Ka duba abin da maza suke yi don Allah. Ba fa mu ce mata ba sa yin irin nasu ba, amma da maza ne nake magana. Ku gane usulubin jama'a. To mata suna da buƙata. Yadda kaga wani lokaci kana dan wani signing, nuna alama, nuna kaza, dina daga cikin abin da yau mun jahilci, mun kauyanci yana damun mu wajen zamantakewa auraya. Hatta yadda ake zuwa wajen shimfiɗa mutane ba su iya ba. Kawai wani ne ka je yana zungurarta kamar jaki. Ba haka ake yi ba alaji. Allah ya ce nisa'ukum harthun lakum fa'atu harsakum annashitum. Kyale ay arama, ya haƙuri, ya haƙuri, ba lokaci. Fa'atu harsakum annashitum wa qaddimu li anfusikum. Allah ya ce ku gabatar da hannayenku. To wani gabatar da hannu ma fa bai san me ake yi ba. Shi ya ɗauka haka ake zuwa ce tashi tashi Allah lokaci yayi. A'a, ba haka ake yi ba, ba kauye. Duk kaga mutane mu san haƙoƙin abubuwa ba. Ba haka ake yi ba. Akwai malamin suka ce a miƙawa ake nufi. Alhaji, miƙawa ake. Inda hali ya samu ka ɗan siyo ɗan nama sai ka shigo da shi. In bai samu ba, mata suna ɗan son 'yan abubuwa ko ɗan cingom ka siyo da shi. Ɗan cingom na zo muke da shi wallahi. Buɗe bakin ki sa miki, sai ka ce ta buɗe, sai ka ɗan saka mata. Wa qaddimu li anfusikum ai. Ga ɗan aibon wani cingam na zamani da ya zo. Duk waɗannan abubuwan wani fashi haka yake shigowa salin alin. Don Allah ka tambayi ko ba sun neman matan banza haka suke zuwa musu. Wani wallahi in zai kwana da wata matsiyaciyar sai ta sa mai sharuɗa, ko uwar da ta haife shi ba ta sa mai wannan sharuɗan ba. Sai ya ba mai gidanta dubu kaza an ijiye, ita a yi lissafi a ijiye. Za ta ce a tanaji mata maltina da madara, a tanaji mata kaza, A gyara ɗaki, a yi kaza, ta dinga sa mai sharuɗa. Kai ko baiwa Allah ba sharuɗan komai. Ita ma za ta gyara ɗakinta, ita za ta gyara gadonta, ita za ta gyara kanta. Amma ka ɗan zo da wani abu da zai ɗan ja ra'ayi, a ɗan yi wasa, a yi dariya, ba za ka yi ba. Babu lokaci wajen waɗannan abubuwan. Ku zo ku ji yadda Annabi ke mu'amalantar matansa. Na fahimci lokacin ba za mu iya gama ta ba ne. Yadda Annabi ke mu'amalantar su, ƙwarewar shi wajen zamantakewa. Ka ji yadda Annabi in yi aula zai je masallaci, sai ya kalli ɗaya daga cikin matan da suke cikin gida, ya dafa ta, ya mata kiss, ya yi kissing ɗinta, ya sambace ta. Haka Aisha ta ce Annabi yakan mana kiss da azumi ma a bakin shi, ko kuma zai tafi masallaci da alwala a tare da shi. Yanzu mutumin da ikai wa matar shi kiss zai je masallaci ko yake azumi, ya kake tunanin ba masallaci zai je ba? Ka auna da kwakwalwarka mana in kana da hankali. Ya kake tunanin inda a ɗaki ake ko a cikin gida? Yakan kwanta cinyar matansa, ya karanta Ƙur'ani, ya yi fulo da cinyarsu. Ka duba ka gani yadda yake jawo su a jika. Sun ga wani abu da ba su taba gani ba mata gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'ar mata kafin zuwan manzon Allah a jahiliya, mace ko al'ada take, mijinta sai ya tsane ta, ya ƙi cin abincinta, ya ƙi kwana gado ɗaya da ita. Amma matan Annabi idan suna jinin al'ada, iya abin da suke suna rufe daga mararsu ne zuwa cinyansu. Annabi zai kwana da su, zai kwanta da su, zai rungume su, zai yi dukkan mu'amalar da ake yi ta kwanciyar aure. Jima'in ne kawai Allah ya haramta, jima'in ne aka hana. Amma an ka samu wani wa ƙauye har yanzu yana nan kyaman matar shi yake yi, baya cin abincinta. Akwai wani ɗan renin waye wai ba ta shi in ta yi wai baya shiga ma ɗakin. To uban waye ba ta ɗan? Waye jiyo wajen ƙarnin? Waye kawo ɗan? Wato sai kai ka gyara, ka same ta cikin tsafta da kwalliya, ka sa mata datti, yanzu ta juye datti kuma ka wai ko ɗakin baya shiga. Sai yayi wajen wata ɗaya wai bai shiga ɗakin mai jego. Kai ka ji ɗan renin wayo. To wai ba ta jegon? Maza mu ji tsoron Allah mu gyara. Amanar Allah, Allah ya ɗauka ya ba mu, muna cin amana. Allah cewa iwa qaddimu li anfusikum, da haka ta hanyar hikimomi ake zuwa. Kuma mata ku koyi hikimomi, su ma maza dole su koyi hikimomi. Sannan ka je ka tambayi ƙwararru duka waɗannan abubuwa da kake gani musulunci ya karantar da yadda ake zamantakewar auren. Ka san wani kullum shikenan shan maganin basir, maganin kaza, yana saurin kaza, duk rashin karatu ke damun mutane. Wannan wa qaddimu li anfusikum, in ka ji fassarar da malamai suka yi mata, hankalinka sai ya tashi. Za ka yi ta wasa da matarka ne, ka taɓa can, ka jagwalgwala can, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, har duk sai an gamsu sannan ake kaiwa ga mai gida. Amma wani shi da ya zo kawai zai tafi ne direct, ba bambanci da yadda dabbobi suke yi. Ya Allah ya baka hannu, kai ya baka abubuwa, ka zo kamar dabba. Dabba ne ake tafiya a guje kawai minti 2 aka gama abin nan. Amma kai ana so a yi wasa tukun, a yi abubuwa, a yi raha, a tattauna, a yi nishaɗi, a samu nishaɗi jama'a. Amma karatun da magidanta ne, na ga kuma duk gauraye su suka fi yawa gaskiya. Kar a zo a buɗe aiki wani je ya kasa bacci, wala wani je ya kasa bacci, ikira yare shi ta dogon chatin, a zo a samu matsala ya ce karatun Albani ya ji, to babu ruwana. Wajibi mu gyara zamantakewar mu. Akarmakallahu, haƙoƙin nan ba zai yi a gama sauke su ba. Yanzu dai wannan su ne guda biyar wanda da maza da mata suka haɗu a kai. Ko kansu kawai muka ɗauka mu yi darasi mun kiyaye, amma na so mu karanto haƙoƙin nan guda 10 waɗanda da mazan, waɗanda Allah ya ɗora wa maza akan matansu, waɗanda suke na matansu ne akan su. To don haka za mu haƙura a kai insha Allah. Cikin malamai da ake gayyatowa ko malam wata ran za a ƙarasa waɗannan hukuk insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu jira, za a kira sallah, sannan insha Allah ta'ala akwai tambayoyi da za a amsa kamar yadda masu tsarin suka faɗa. Insha Allah ta'ala mu ma za mu yanke bidiyon sai a jona wani insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
To insha Allah sai a kira sallah.